Wana tambaya akan riba, shin duk abin da aka saya 1,000 sai ka sayar 2,000? Ban gane. Sai ka sayar 2,000 ya zama riba, ya za a yi haka? Me ya kawo riba a cikin riba? Ai wannan in ka siya 1,000, in ka sayar 100,000 ma ba riba bane. Riba ne, sai dai riban ya yi kasantu da yawa. Shi riba, abin da ake nufi da riba, ba magana riba a ciniki, ai bai'u daban, riba daban. Sai dai idan misali a wajen me ake cewa ribal fadli ne, mufadala ne. Abin da ake cewa riba, yan uwa, shi ainihin riba ma inda yake, shi yasa Ibnu Abbas yake cewa innamar riba fin nasi'a. Ainihin riba shine a ba mutum bashi, zai biya bayan wata ɗaya, sai a zo bayan wata ɗaya wajen lokacin biyan bashi ya biya kuɗi, sai ya ce da Allah ba ya da shi, amma a taimaka a ƙara masa wata ɗaya ko kwana 2 ko 3, kuma a ɗan ƙara kuɗi a kan kuɗin, tunda in na baka juyawa zaka je ka yi, to ni ka bari kawai riban da zaka samu zan haɗa sai in baka nan da sati ɗaya. To shine riba, riban nasi'ati. Ka ba mutum bashi, ya nemi ka ƙara masa kuɗi a wajen ƙarin lokaci, riba ke. Koko ku zo ku yi musanyan abu iri ɗaya, amma shi kuma nan sai abubuwan da riba ke shigansu, su kuma waɗannan asnaf ne sanannu: addahabu bil zahabi, wal fiddatu bil fiddati, wal tamru bil tamri, wal burru bil burri, wal sha'iru bil sha'iri, wal milhu bil milh. Waɗannan su ne ake kira al-asnafur ribawiyya. Ko da yake malamai sun ƙara wasu abubuwa, suka ce duk abin da yake da illolin waɗannan biyu, waɗannan kun ga illolinsu na farko a famaniya ne, az-zahabu da fidda. Su kuma waɗannan illolinsu musamman a wajen malaman Malikiya al-iqtiyat wal iddikhar ne. To duk abin da yake da wannan ilo a cikin al-iqtiyat, abin da ake ci a matsayin abinci kuma ake ajewa ya ɗauki lokaci yana aje. To duk abin da yake da wannan ake mashi irin wannan, to shi riba ke ciki, su ake ce ma asnafu ribawiyya. To idan zaka ba da abu iri ɗaya irin waɗannan guda biyu a baka ɗaya, to shine riba, ribal fadli kenan. To akwai ribal yadi, amma dai duk ya shiga cikin waɗannan a gaskiya. Da haka shi riba daban, riba daban. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Mace ce saura bai fi minti 1 ko 2 ba a kira sallah, saura 'yan mintuna dai. To amma dai ban san a ce minti 1, idan an ce minti 1 rana ta riga ta faɗi. Bari mu ce dai rabin awa don mu gane hukuncin. Saura rabin awa a kira sallah ko minti 10 a kira sallah, sai jini ya zo mata. Ta shi kenan, za ta rama wannan azumi. Allah ya bata ladan shi. A wannan ya ce idan mutum ya aikin ibada saboda iyayensa suna so, ya yi riba? Ya yi riya, ya yi biyayya ga iyayensa da ba za a ce riya ba. Wannan da Larabci ya tambaya, na gan shi cikin tambayoyin jiya ne, amma ban amsa ba a jiya. Wala tambaya ce mai kyau, tambaya ce ta malamai kuma. So ban san ya kamata in yi da ita ba. Ya kamata a nutsu a bada amsanta, kuma babu lokaci. Ya yi tambaya ne a kan abin da Turawa ke ce ma surrogacy, wani abu kaman haka. Wato a ɗauki ruwan wata mata a sa a cikin wata mata ta haifa mata, ta haifi ɗan ita wadda aka sa a cikin, saboda ita mai ruwan na farko ba ta haihuwa ko wani dalili. Ya halaccinsa? Sannan kuma ɗan nawa ne? Shi ne ina zaton tambayansa. Tambaya mai kyau ne ƙwarai, na ilimi sosai. Ban san ya zan yi wajen amsan dai, yana da tsawo, amma a taƙaice dai, a taƙaice kuma in Allah daga bayan mun sami lokaci za mu amsa da faɗi. Ya danganta da a cikin cikin wace ce aka sa.
Idan yana da mata biyu, sai aka cire buwaidar ɗaya, sai aka sa a cikin cikin ɗaya, ba ishkali, ijma'an ya halatta. Saboda mene? Saboda dukansu ya halatta ruwan shi ya zama a cikinsu. Ina fatan mun fahimta. Good. To idan ya zama ajnabiya ce fa, ba matarsa ba ce wacce za a cire a saka a cikinta, to a nan sai aka yi saɓani. Wasu suna ganin bai halatta ba saboda shigo hanshi da zina, kaman shi ƙwarai da zina, duk da ba zina ba ne, amma ga cikin Tanko a jikin Binta, amma ba ta haɗu saduwan zina cikin ya faru da ita ba. Ba zina ba ne ijma'an, amma ya halatta ruwan shi ya zauna a rahim ɗinta? Kar ka yi saurin cewa bai halatta ba, saɓani ne. Saɓani ne. Malamai sun saɓani, wasu na ganin za a iya, sai dai sun ƙayyade. Misali suka ce idan mahaifiyarta ce ita kanta, to za a iya sa. Saboda ba za a sami matsalolin ɗan wane ne, gadon wane ne ba in ita da mahaifiyarta ne. Saboda dai gayatu mafil amri a ce ɗan da za a haifa ƙaninta ne, muharraminta ne, ko ɗanta ne, muharraminta ne. Ko? Gaskiya kan in ja ku da da yawa daga malamai suna cewa wannan ɗan na ɗan da wanda aka haifa ne, amma ni a gani na ɗan na mai buwai ba ne gaskiya. Ni a fahimta ta, kuma wasu kaɗan daga cikin malamai suna da irin wannan fahimtar tawa. To kuma gani ni ma almajiri ina da fahimtar waɗannan kaɗan daga cikin malaman, wato minority na malamai suna ganin cewa ɗan na mai kwan saboda ita ce mai kayan halitta. Suna dogara da ayan in ummahatuhum illa la'i waladnahum. Amma wannan gaskiya yana da tahlil mai faɗi, shi yasa nace wallahi ba lokaci da ya kamata a tsaya a ba da amsar nan da kyau ƙwarai. To gaskiya wannan baya da alaka da wannan, wasu matsaloli ne guda biyu daban-daban. Da haka ni a gani na ɗa na mai buwaiba ne, na mai ƙwayayen halitta ne, illa bai halatta a sa ƙwayayenta a cikin cikin ajnabiya ba a gani na. In so samu ya zama iyalinsa ne guda biyu, sai a sa a cikin ɗayar, zama lafiya kenan, ta haifa mata. A gani na hukuncin wannan ɗan da ita wannan matan ba ya da bambanci da hukuncin raba'a. Wato ita wanda aka sa a cikinta, muharraman ‘ya'yanta sun zama muharraman shi. Duk da abin da yake haramtawa daga shayarwa zai haramta daga shayarwan ciki. Don shayarwan ciki, yin ma mutum rainon ciki ba ya da bambanci mai yawa da shayarwa, yayan shayarwa ko? Wanda ya ce abokin shi na sayar da mota tun 2021, ya ba shi mota akan naira miliyan 3,500,000, har yanzu bai biya ba. Gashi dala ta tashi, in zai je ya siyo mota ba magana. Daga 550 yanzu ta koma 750. Ya dace ya sake mata kuɗi yanzu, ya ce miliyan 5 ake sayar da ita? To, wannan tambaya tana da ɗan wahala, amma kamar yadda kullum muke faɗi, idan bambanci ya kai sulusi, ya kai sulusi na kuɗi, to shari'a ta yarda a sake duba, saboda wancan hadisin na as-sulus wa sulusu kasir na wasiya. So suna ba abu hukunci ya ce wanda abu ya wuce sulusi, to ya tashi a ma qaraba shay, wanda za a ba shi hukuncinsa. So idan nan yanzu 200 da ya ƙaru a ganinka ya kai sulusin, an gane sulusi ba, ya kai 1 over 3 difference ɗin, in ya kai to za a iya sake ciniki. Amma in bai kai ba, gara ka yi haƙuri, kuma Allah kai ma ya awwaza maka a wani abu. Wani yana neman tambaya akan mortgage. Yana neman gida kuma an ce babu kyau. Gaskiya in ba ya da gida zai iya karɓa. Gaskiya in ba shi da gida a babin lalura da kuma wasu dalilai dai, da wasu dalilai. A dalilin Wato wata ka'ida ce a fiqh da ake ce ma tanzilul hajati manzilatad darura. Ba darura ba ce, haja ce. To kuma haja din haja umamiyya ce kuma da haja fardiya. To dama haja ta zama haja umamiyya, ta zama tunazzalu manzilatal farida, manzilatal darura. To idan a babin lalura ne, ba yi da wani gida, in yana da wani gida bai halatta ba, amma ba shi da wani gida a garin, kuma zama ya zama shi dole a garin, zai iya karɓa irin halin da ake ciki. Sai dai amma idan da mortgage na shari'a wanda yake shari'a compliant mortgage, to gare ya. Wani ya ce yana aikin gwamnati ne, ana tura shi aiki Lagos, Kano kwana 5, an biya shi kuɗin kwana 5, amma sai ya matsa aikin ya yi a kwana 3. Zai mayar da kuɗin kwanakin sau? Kai, wallahi tambayar nan ka ta kamar da sauƙi, amma tana da wahala. A zahiri haka ina ganin kamar ba sai ya mayar ba a zahiri, amma da Allah ya bani dama in ƙara dubawa sai in ba da amsan da ya dace. Amma a gani na kamar ba sai ya mayar ba, saboda yawanci biya ne akan aiki, ba biya ne akan kwanaki ba. Kamar albashin ma'aikaci ne. Albashi idan da biya ne akan kwanaki, to malamin makaranta mai credit unit 20, idan ya takura su ya karantar a awa 10, to ya ci haram. Shi ma wannan hukuncin zai hau kansa. Ma'aikaci wanda misali aka ce ya zo ya aiki a ofis daga ƙarfe 9 zuwa 5 da wasu ayyuka dai, ko aka bashi wani aiki a ofis, in ya zauna ya mai da hankali tukuru ya gama aikin a awa 2 ko 3, ya shiga wani aikin daban, shi ma za a ce ya ci haram, don duk ba bambanci da wannan. Shi yasa na ce a zahiri ba haramun ba ne, sai dai a ce kamar shubuha, amma a bani dama in bincika in ga fatawan malamai a kai kafin mu yanke matsayi. Kada na manta, akwai masu hidiman abinci. Wani bawan Allah da yake son a riƙa shan ruwa a ƙarƙashin hidimansa, an roƙi da Allah a sanar, ana roƙon mutane ko da ba za su tsaya su sha ruwa a nan ba, su karɓa a babin karamci wanda suke buƙata. Za a fara yau, daga yau a cikin masallaci, ga waje can an ware a baya, har zuwa ina zaton kila ƙarshen Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi, wanda suke tsaye a kai ma suke taimaka masa, su ma Allah ya saka masa da alkhairi. Mutumin da yake sana'ar dafaffen abinci, ya halatta ya ci gaba da sana'a har cikin azumi? Da azumi ba dole ne kowa yana azumi ba. Akwai matafiyi, akwai mace mai al'ada, akwai waɗanda dai ba su azumi, akwai mara lafiya, akwai wanda ba su azumi, saboda haka suna da haƙƙi su ci abinci. Ko? So ba sharadi ba ne ka ce ba za ka yi abinci ba don su waɗannan masu buƙata. Akwai wanda ba musulmi ba, azumi bai zama mashi wajibi ba. So dukansu suna da haƙƙi. Menene akwai hukunci akan wanda ya ba da kyautan kuɗi ga wani ko wani kaya don nuna godiya akan kwangila da aka bashi? In dai bai saba ba da wannan kuɗin ba, cin hanci ne, cin hanci ne na daga baya, dan in an zo nan gaba ma a ƙara kula shi. Wato mutum ne yake harkar POS kuma ana bashi commission, sai shagon giya suka nemi wannan POS ɗin, ya halatta ya ba su? Bai halatta ba. Inna Allah la'ana fil khamri asharatan. Mutum ne yana azumi sai tafiya ta tashi mashi emergency, zai karya azumi? Dan me zai karya? Dan me? Ba dalili. Sai dai idan misali tafiyan da zai yi kila zai tafiya ne a jirgi awoyi masu yawa, kuma ƙasan da zai je lokacin shan ruwa da sahur za su bambanta, kuma kila ba abinci a jirgi, wani lalura dai mai ƙarfi da zai sa shi. Amma ba haka ba, menene na karya azumi? Mu yi haƙuri da waɗannan, mu bar sauran insha Allah zuwa gobe. Allah Ubangiji ya taimaka. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.